Mai ta ƙarya ce ne? Ko kwa kambun baka ƙarya ne ne? Annabi yake cewa al'ainu haƙƙun, wallahi ido da sharrin da ke cikinsa gaskiya ne, baki da sharrin da ke cikinsa gaskiya
Da yawan kyau ya zama mummuna saboda baki na ido na wallahi da yawan aure ya lalace saboda baki da idanun mutane. Kasuwanci da yawa aka kulla ya lalace saboda baki. Kai wani abu masu ake a sai da shi ya ƙi sayuwa saboda ido da bakin mutum. Mata da yawa sun ƙi auruwa saboda bakin mutane. Allah ka kare mu. Ciwuka da yawa ba a gano ma waɗanne iri ba ne saboda baki da ido.
‘Yan uwa, yau zan nuna muku yanda za ku yi da wani itace da ake ce masa itacen fi da sartse. A Hausa kenan, itacen fi da sartse. Za ku ji yana da warin mamaki. Ku sansana ku ji, za ku ga wannan ruwan wari ne da shi. ‘Yan uwa, mun duk maye ya tsani wannan bishiyar, ba sa santa. Duk mayu sun tsani wannan tsiron, ba sa son sa. Warinsa duk wani mutum mai kambun baka da kuma maitar da ake yin ta da aljanu sun tsani wannan tsiron fi da sartse. ‘Yan uwa, ku je ku haɗa da kanku, na baku saboda girman Allah. ‘Yan uwa, akwai wanda wallahi kallon ka kawai zai ce a wance kaza, daga lokacin ka lalace, ka fitarce, ka gigice. Akwai wanda kawai magana zai yi a kanka an samu matsala. Wallahi ku sani idan wani guba ne, bakin wani ya fi takwabi kaifi. Allah ka kare mu. Yanda kuka gani ku same shi kaman haka, ku shanya shi a inuwa, ku tabbata inuwa ne. In kuka shanya shi a inuwa ya bushe, yana bushewa ku haɗa shi da libbanin zakar, kuna haɗa shi da libbanin zakar da turaren za'afaran da turaren wardi, iya waɗannan shi kadai ku dinka turarawa da 'ya'yanku a cikin ɗaki. Wallahi mutum da bakinsa da idonsa sai dai Allah, ƙarya yake wallahi. Na ba ku saboda girman manzon Allah. Sharaɗinmu da ku, ku yaɗa. In dai wanda bai yaɗa ba ya amfani da shi, ni gaskiya ban ban masa ba. In dai kana so ka fa'idantu, to ka yaɗa kowa ya ji, to na sallama ma kai amfani da shi zai maka.